Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowace rana da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci a kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani na zo mana da wata tsaraba. Wato tsarabar maganin basir mai tsiro. Maganin basir mai tsiro da kuma wanda ma bai da tsiro ɗin baki ɗaya, insha Allahu ana rabuwa da matsalar basir in aka jure da yin amfani da wannan taimako da zan bayar insha Allahu. Wanda mafi yawanci dai basir yana damun mutane a wannan zamani da muka tsinci kanmu na shaye-shayen kayayyakin zaƙi da kuma maiƙo kala-kala da muka sa a gaba, su gishiri, su magin nan duka matsala ne gare mu, da suga ɗin nan matsala ne gare mu, amma ba za mu iya bari ba saboda baki ya riga ya saba da sai an sha ɗin. Man gyaɗa ba ƙaramin ciwo yake haddasawa ɗan adam ba, amma ba za mu iya haƙura da su ba. To matuƙar ba za mu iya haƙura da su ba, to kada mu haƙura kuwa da shan magani. Dole mu daure da amfani da magunguna domin rage waɗannan abubuwa da suke haddasa mana matsaloli a lafiyar jikinmu. Kamar kullum dai ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kuma ina sanar da ku cewa kamar kowane lokaci dai da muka saba, idan zuwanku na farko ne wato wannan channel ɗin namu Magani a Gonar Yaro, masu iya magana suka ce bai sani ba har ya sare. To ku danna mana subscribe idan daman can ba ku danna mana ba. Haka ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan jan rubutun da za ku gani ƙasa da bidiyon da kuke kallo ta gefen dama shine za ku latsa subscribe, za ku ga ya koma baki idan kun danna. Haka gefen shi kuma za ku ga hoton ƙararrawa, sai ku danna ta domin samun dukkanin bayanai na kowane irin magani. Duk lokacin da muka sa a YouTube, YouTube za su sanar da ku ba da ɓata lokaci ba. Shi wannan ƙararrawa amfaninta kenan idan kun danna ta. Haka bayan kun danna za ta nuna muku zaɓi kamar guda uku. To wannan all ɗin da za ku gani shi za ku danna. Wanda in kun danna shi shine kowane bidiyo muka sa kai tsaye YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan kenan. To haka zan yi mana bayanin wato abubuwan da za a haɗa domin magance basir mai tsiro da kuma wanda bai da tsiro ɗin ma baki ɗaya insha Allahu. Abubuwan da za a nema domin magance wannan matsala su ne kamar haka. Wato za a samu wato habbatus sauda manta, amma idan aka samu man habbatus sauda, a samu ɗan Algeria ko ɗan Misra, su za a nema. Ɗan Algeria ko ɗan Misra. Ɗan Misra ma ya kamata a samu domin kusan ya fi kowanne ɗin kyau. Idan aka samu man habbatus sauda, sai abu na biyu wato za a samu man zaitun. Man zaitun idan kun je Islamic chemist za ku samu akwai wani na koren gwangwani, gajeren koren gwangwani. To gaskiya wannan shi kuma duk ya fi sauran kyau. Idan ba a same shi ba sai a sai ɗan Misra na cikin kwalba kenan. Yawwa, haka za a nemo wannan man zaitun ɗin shi ma. Sannan abu na gaba wato za a nemo man tafarnuwa. Shi ma man tafarnuwa in san samu ne a nemi ɗan Misra, yana nan shi ma a cikin ƙaramar kwalba a cikin kwali. To idan aka samu waɗannan mayuyyuka guda uku, za a samu mazubi guda ɗaya wanda aka san zai iya ɗauke su, wata kwalba kenan guda ɗaya wacce aka tabbatar za ta iya ɗauke su duka. To amma idan man zaitun ɗin na koren gwangwanin nan aka samu, shi ba za a sa shi duka ba, a saka rabin shi, wato a saka rabinsa idan shi aka samu, kada a sa shi gaba ɗaya. Ko kuma a auna ma daidai da yawan sauran, su sauran kwalabansu mai yiwuwa zai zo girman su ɗaya. To shi ma sai a ɗebo kamar wa'yancan yawansu ya zama daidai. In yawansu ya zama daidai, to shi wannan na koren gwangwanin wato man zaitun ko rabinsa ma ba za a saka ba. To saboda haka a auna daidai da su, sai a haɗe su a cikin wata kwalba ta daban wacce za aka tabbatar za ta iya ɗauke su. Sai a haɗe su, a gauraye su, a gauraye su, a jijjiga su. Idan suka haɗu sai mutum ya samo auduga wato kaɗa. To duk lokacin da mutum zai kwanta barci ne zai yi amfani da wannan mayuka. Sai ka dangwalo man nan da wannan auduga, ka same ta da ɗan yawa. Sai ka dangwalo wa'annan man da ka haɗa waje ɗaya, sai ka yi matsi da shi, ka matsa a duburarka.
Wato ka matsa shi ya shiga ciki da kyau, sannan ka kwanta barci da shi. In gari ya waye ka cire abunka, shikenan, sai kuma dare ka sake sakawa. Da shi dai ake so ka riƙa yin barci kullum, ka ɗauki tsawon lokaci. In son samu ne wannan mayukan har su ƙare ma a haka, kullum kai ta amfani da su a haka. Wallahi za ka sha mamaki in kai wannan. Basir mai tsiro ko ka je bayan gari bayan ka ya fita, ya riƙa fita ja ba kyan gani, yana ma raɗaɗi, yana ma zafi, kana kashi da ƙyar da ƙyar. To ga wannan magani, ka taimaka, ka taimaki kanka, ka yi wa kanka wannan magani. Insha Allahu za ka rabu da wannan matsala. Wani yana kashi yana ganin jini da ƙyar da ƙyar, yana zufa da dai makamantan haka. To sai a hankali a yi ƙoƙari a haɗa wannan laƙani, insha Allahu za a rabu da wannan matsala. Haka da mutum zai ta amfani da wannan magani. Sannan in ba mai tsiro ba ne ba kuma kana so ka magance matsalar basir da kake fama da ita, ka gyara cikinka, ka wanke duk wata matsala da ke mararka. Ka wanke dattin cikinka da duk wata hayaniya da take haddasa maka matsala ko take haddasa maka raunin mazakuta ta dalilin zaƙi da maiƙo da yaji da irin su magi da dai sauransu. To duk wani matsaloli da suke haddasa, suke dankarewa a mararka, suke kawo ma matsaloli dai na raunin mazakuta da makamantan haka. To insha Allahu ka yi ƙoƙari ka nemi wannan haɗi da zan faɗa maka. Ko mace ko namiji, a yi ƙoƙari a yi wannan haɗi domin rabuwa da matsalar basir, domin magance matsalar basir. Insha Allahu yana yi sosai sosai matuƙar gaske. Ku taimaka wa kanku ku yi amfani da wannan magani, don Allah za ku ba da labari. Kuma in kun yi amfani da shi, don Allah ku ba wasu labari su ma domin su amfana. Wannan in kai haka kai sadaqatul jariya. Wannan bidiyo idan kai sharing ɗinsa, sadaqatul jariya kai. Allah kaɗai san mutanen da za su gani su yi amfani da wannan haɗi su amfana su ma. Ga kana da lada, mu ma muna da lada. Haka wanda muka samu daga gare shi, shi ma yana da wannan ladan. Ladan ba zai taɓa yankewa ba ga duk wani wanda ya ba da gudunmawarsa wajen isar da saƙo na alheri ko na maganin wata matsala. Duk dai shine makamantan abin da muke ta magana a kai ɗin kenan. To wato idan mutum ya samu, na farko mutum zai samu gashi da suna sinamaki wanda ake cewa flasco ba, ana samun sa Islamic chemist. Idan mutum ya samo wannan sanamaki ɗin garinsa, to wato sai mutum ya ɗabi kimanin cokalin cin shinkafa, amma kar ka cika shi falfal. Ka ɗebi, in ka ciko shi ka girgije shi kenan. In ka ciko shi ka girgije shi, in ko ka same shi na sacen ne ma aka baka shi, shikenan, kowane lokaci sacen guda za ka sha ya ishe ka. A cikin yar takarda haka yake, guda ɗaya ya ishe ka. Wato za ka samu ruwan zafi sai ka zuba wannan sacen guda ɗaya na sinamaki ɗin. Idan ka zuba shi a cikin ruwan ɗumi, tafasasshen ruwa kenan fa, kamar shayi, sai ka zuba shi. Idan ka zuba shi sai ka kawo zumarka cokali 2 yadda zaƙin zai ɗan fito, ko cokali 3, sai ka zuba a cikin wannan ruwan ɗumi, sai ka ɗan saisaita shi hakan nan, ka ɗan ɗaga shi ya ɗan huce kaɗan, sai ka sha shi da ɗumi-ɗumi kamar shayi. Shi kuma wannan, dan Allah ka daure ka riƙa shansa na kwana 3 a jere. In ka sha na kwana 3 a jere, sai ka tsallake kwana 3 kuma a jere, sai ka ƙara shan kwana 3 a jere. Ka yi haka na tsawon lokaci kamar wata ɗaya kana yin haka, kana shan kwana 3 kana tsallake kwana 3. Da izinin Allah sai ka kira mu ta wannan lambar waya ka yi godiya da izinin Allah, 080 36 47 24 02. Haka wannan lambar waya za a iya kiran mu domin neman ƙarin bayani akan magungunan da muke bayarwa, ko kuma tambaya akan wata matsala ta daban wacce ba a ji mun yi bayanin ta ba. Idan Allah ya sa muna da masaniya akan ta, muna da fatawa akai, to insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarin mu mu yi bayani akan wannan cuta da kuma maganin ta insha Allah. Kuma za a iya tuntuɓar mu ta WhatsApp a wannan lambar waya. Kada ku mance da subscribe da Allah ku danna, muna barar subscribe daga gare ku, kuma sannan ku danna ƙararrawar sanarwa kamar yadda muka sanar da ku a farko. Haka ku share din bidiyon nan domin wasu su gani su masu amfana, dan Allah ku daure. Haka kuma ku danna mana like a wannan bidiyo ko da ba za ku yi comment ba. Ni ne dai a kullum naku Musa Muhammad, gyara kayanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.